Na biyu kuma da China suka yi, na uku shine China sun fito da abin da ake cewa diversification, wato sun rarraba harkar makamashinsu. Harkar makamashi a China, kashi 50 suna amfani da coal ne, wato ana sarrafa coal ne ya samar da makamai, saboda shi coal da abin da a duk wani abu da duk wani sinadari da ake iya samun sa a fetur, to za a iya samun sa a coal. Dama hydrocarbon ne. Duk abin da coal yake samarwa, fetur yana samar da shi. Duk abin da kuma fetur yake samar da shi, coal yana samar da shi. Amma sai dai shi fetur ya fi sauƙi saboda shi liquid ne. Wancan kuma shi sai an ƙona shi, an tafarfasa shi, an ɗauki an wasu hanyoyi masu wahala kafin a samar da shi. Su kuma irin wannan wahalolin China ba su cika damun su ba. Za mu ga cewa China duk wani abu mai wahala suna yin sa. Saboda haka sannan kuma akwai sababbin fasahohi da kullum suke kirkiro su wanda suke iya sarrafa wannan coal ɗin su iya fitar da abin da suke. Saboda haka kashi 50 na kayan da suke sarrafawa na masana'antunsu suna amfani da coal ne. Kashi 30 kuma shine abin da ake cewa renewable energy da nuclear. Renewable energy shine solar. Solar, suna fito da solar, sun shimfiɗa solar da yawa a cikin desert desert din, cikin sahara ɗinsu sun shimfiɗa su, wanda suna samar da makamashi misalin kashi kaman wajen 20 na cikakken wutar da suke da makamashin da suke samu a ƙasar. Sannan suna amfani da kuma solar, I mean wind turbines. Wato wind turbine shine famfon iska wanda yake samar da lantarki, wanda na zamani ne shi, ba irin wanda ake da ba, wanda kamar wanda yake shekara 50 ya san irin waɗannan manyan-manyan wasu irin famfuna da ake ce musu famfon iska ko ƙofar famfo ma, saboda a famfon yana gurin ne manya-manya da sauransu. To waɗannan 'yan ƙanana ƙanana ne wanda suke koyaya iska ta ɗan kaɗa, ko da ma iska baka jin kaɗaiwa iska, to za su iya juya su. To ake amfani su suke amfani da su na samar da wutar lantarki. Sannan a lokaci guda kuma suna da nukiliya. China tana da cibiyoyin nukiliya. Cibiyoyin nukiliya da China take da su ya fi gaba ɗaya cibiyoyin nukiliya duniya, kuma kullum shekara tana ƙarawa ne. Saboda haka ta samar da kashi 30 wannan, kashi 50 na coal, kashi 30 kuma na renewable energy. Saboda haka hanyoyin sabantawa, makamashi na sabantawa, haka kashi 80 kenan. To a kashi 18 ne shine wanda yake man fetur. Kashi 18 shine man fetur. Sannan wani abu kuma da China ta yi shine kamar mashigin Hormuz yana samar da mai kashi 20 ne ko zuwa 25 wanda duniya take amfani da shi. To China tun a wani lokacin da rigima ta faru Amerika ta mamaye Iraki, to China sai ta lura cewa zuwa gaba zai iya yiwuwa a ƙwace gurin nan ma, kuma za a iya ƙwace wani wurin ma. Saboda haka sai ta rinka rage dogaro da mashigin Hormuz, duk da tana amfani da kashin man Iran zuwa kashi 90 ko 80 cikin 100 zuwa 90. To abin da yake a cikin gaba ɗaya man da yake shiga, makamashin da yake shiga China, kashi 6 ne da ɗigo 6 a cikin 100 daga mashigin Hormuz. Abin da take samu daga Venezuela, da Amerika ta shaƙe wuyan Venezuela, kashi 4 ne, kashi 2 ne zuwa kashi 4 abin take samu daga nan. Sannan sai ta yi diversifying, tana shigo da mai daga Afirka, tana shigo da mai daga Latin Africa, tana shigo da mai daga China, I mean daga Russia, tana shigo da mai da kuma Central Asia, tsakiyar Asia. To wannan dabarun da ita yi sai ya zamana bata dogara da wani yanki ba, tana karɓo mai daga yankuna daban-daban. To yanzu ko da za a rufe Hormuz gaba ɗaya, to abin da zai ragu daga cikin makamashin da take samu kashi 6 ne cikin da ɗigo 6 shine abin da yake shigowa. Sannan kuma tana shigo da mai lokacin da tun 1990 ta fara shiri da ƙasar Rasha yadda za ta shigo mata shigo tattalin mai. To kuma wani abu da ya same ta shine abin da ake cewa gamankatar, shine sai kawai sai yaƙin tsakanin Rasha da Ukraine ya barke. Yaƙin yana barkewa saboda wani mugun tunani na Turawa, ƙasashen Turawa sai suka daina siyan man ƙasar Rasha. Sun yi haka ne domin su karya mata tattalin arziki kamar inda suke wa Iran. To suna yin wannan sai zama shi kuma man fetur yana da matsala. Idan ana haƙo shi yana samar da abin da ake cewa pressure. Ita wannan pressure din to dole ta ci gaba da a ci gaba da eban man. In ba a ci gaba da eban man ba, pressure zai fasa abubuwan ne za su lalace. To zai zama a Rasha Ga man fetur, ga abin da ake sa infrastructure a haɗe, wato ga ginshiƙan samar da man tattalin arziki, amma kuma babu inda za ta saida. So da haka nan da nan sai Rasha ta nemi China ta saya, ta rinka sayan man da Turai suke saya. Saboda haka sai ta kuma sai ta sai mata a cikin ragi, ta mata ragi a lokaci guda. Kuma China ta ce za ta saya da kuɗinta, za ta saya da yuan. Sai wannan ya ƙara da kuɗin yuan ƙarfin. A lokaci guda ta kuma ta samu ragi, sannan kuma ta samu wata dama wanda man bata taɓa tunanin za ta samu wannan man ba. Sai mai ya rinka shigo mata da yawan gaske a cikin kuɗi kaɗan, sannan kuma ya kuɓuta daga sanction ɗin Amerika. Amerika ba ta isa ta yi sanction ɗinsa ba, saboda man yana shigowa ne ta bututu. Duk man da zai go ta cikin bututu, to ya tsira daga sanction ɗin Amerika, sannan kuma ya tsira daga cewa wani zai toshe shi, babu yadda za a toshe shi. Sai zamana man da dama ya kuɓuta daga toshewar Amerika. Man da yake shigowa ta cikin teku, ta cikin tankokin mai, to ya zama na shi wannan ya ragu. Wannan sai ba China ƙarfi na tattalin arzikinta, kuma ya ƙara ya samar da abin da ake cewa immunity, ya ƙara samar wa tattalin arzikinta a kariya daga matsalolin yau da gobe. Sannan kuma ta China ta yi wani abu na uku, shine abin da China ta yi na uku kuma shine sai ta samar da abin da ake cewa strategic storage. Sai ta samar da manya-manyan inda za ta wajen tattalin man fetur, wato rumbuna na tattalin man fetur. Kamar Amerika ita tafi kowa man fetur, amma da China ta tahi nata sai ninka na Amerika. China tana da ta ajiye man fetur har ganga biliyan 1 da miliyan 300, 1.3 biliyan barrel ta ajiye shi. Sannan abin da nata ya fi kowa shine na Amerika ina ɓangaren Latin America ne, wannan ƙasashen na gaba a nan take, kuma a tankoki ne daga satellite za ka iya gano. Duk wanda yake da missile zai iya tarwatsa su. Kamar lokacin da suke wa Amerika a Iran barazana za su ruguza musu tattalin man fetur ɗinsu da sauransu. To in Amerika, idan Iran tana da missile ɗin da zai ci intercontinental ballistic missile wanda zai iya kaiwa Amerika, to ita ma Iran za ta iya ruguza mata nata. Domin in ka harbo min, ni zan harba maka. Magana ce ta ka harbo min missile, ma harba maka missile. A fili yake nawa, kai ma naka a fili yake. To China sai ta nata ba a fili ba, sai ta yi a ƙarƙashin ƙasa, ba wanda ya san a ina yake. Lokacin da za ta yi ba ta yi conference ba, lokacin da gama aikin ba ta yi conference an gama aikin ba, ba ta fito da taswira ba, ba ta fito da hotuna ba, ba ta fito da naki aiki ba. Amma an san China tana da mai ganga biliyan 1 da miliyan 300 a ƙarƙashin ƙasa. Babu wanda ya san a ina aka yi aiki, babu wanda ya san a ina ne, a wata ɓangare yake, a ina yake, babu wanda ya sani. To wannan ya ba China wata dama da za ta iya tserewa, za ta iya tsira daga ko da mai ba zai shigo mata ba gaba ɗaya, an datsa ko ina inda mai zai shigo. To China za ta yi sama da wata 4 ba ta samu matsala ba. Abin da ake cewa strategic reserve ɗinta zai kai wata 4. Babu kuma ƙasar da take nata zai iya yin wata guda. Ko wani Amerika wata guda ne da wani abu, ba zai kai wata 3 ba nata. Turai nasu yan kwanaki ne. Wasu kuma yanzu wannan yaƙi na tashi sai aka samu matsala.